أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa ya gaya muku cewa wai so na gaskiya yanzu ya ƙare? Har yanzu akwai so na gaskiya. Sai dai idan kai ne baka iya gano son gaskiya ba, ko kuma ke ce baki iya gano son gaskiya ba. Amma har yanzu akwai so na gaskiya, akwai kuma masu yin so na gaskiya. So na gaskiya ba a maganar cewa dole sai soyayya ta tsakanin mace da namiji. Akwai so a tsakanin aboki da aboki, akwai so a tsakanin ƙawa da ƙawa, akwai so a tsakanin maƙwabci da maƙwabci, akwai so tsakanin ɗalibi da malami, sannan akwai so tsakanin ɗaliba da malama, sannan kuma akwai so wanda ya zamanto wanda kuke so ku ji ɗin shine tsakanin masoyiya da masoya. Dukkan waɗannan ana gano gaskiyarsu, ana kuma gano akasin gaskiyarsu. To karatu ne mai girma ta yadda duk mutumin da za ka zauna da shi kai ƙoƙari ka gane irin son da yake maka. Idan ka gano, kai ma sai kai masa kishiyar abin da yake maka. Domin mun shiga cikin wani irin hali na yanzu wanda da wanda kake ganin makusancinka ne, masoyinka ne na zahiri, amma kuma baƙin ƙirin yake, ashe maƙiyinka ne a baɗini, kai baka sani ba. So da yawa mun ga abubuwa a irin wannan zamanin wanda za ka ga ya shafi cin amana. Daga an bi an bi sai ka ga makusancin wanda abin ya faru da shi, da shi aka haɗa baki aka aiwatar da abin da ake aiwatarwa. Ya kamata duk kowa ya yi nazari da masoyin shi. Ka so mutum don Allah, kuma ka ƙi mutum don Allah. Ka so mutum don yana son Allah, ka ƙi mutum don yana saɓa ma Allah. Abin da ya kamata mu ɗora a kai kenan. Sai maganar soyayya tsakanin saurayi da budurwa. Nan ma za ki iya gane mai son ki don Allah, kuma da aure yake son ki. Za kuma ki iya gane baƙin ƙirin mayaudari ne. Akwai buƙatar da ta kawo shi wajenki, kuma kun sani, amma wani lokacin sai ku.